Matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da falalarsu. Ɗan uwa musulmi, Alqur'ani yana cike da yabo da jinjinawa ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka hadisai suna cike da bayanin falalar sahabbai da darajarsu da matsayinsu da nuna kadarinsu da manƙabarsu. Haka malamai sun ta rubuce-rubuce game da bayani kan sahabbai a cikin littattafan almaghazi da littattafan tarihi da littattafan manaqib da littattafan sira da littattafan da aka wallafa a ware game da sahabbai. Kaga dai akwai littattafan da aka wallafa musamman domin bayanin adadin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su nawa ne. Akwai littattafan da aka wallafa don tantancewa da ƙididdige adadin yawan sahabbai. Akwai kuma littattafan da aka wallafa don bayanin falalar sahabban Annabi gaba ɗaya, kamar littafin da Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala ya rubuta, Fadailus Sahaba. Akwai kuma littattafan da aka wallafa don bayanin falalar khalifofin Annabi guda huɗu, Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Akwai kuma littattafan da aka wallafa akan ɗaiɗaikun su. A ɗauki misali Abubakar Siddiq, a yi bayanin falalarsa, manƙabarsa, Umar falalarsa, manƙabarsa, Uthman falalarsa, manƙabarsa, Aliyu falalarsa, manƙabarsa, haka sauran ɗaiɗaikun sahabbai. Akwai kuma littafan da aka wallafa akan falalar muhajirai a ware kawai, sannan aka zo aka wallafa wasu akan falalar al'ansaru a ware. Akwai kuma waɗanda aka haɗa almuhajiruna da al'ansar aka yi bayanin falalarsu. Akwai kuma littafan da aka wallafa waɗanda suka yi bayanin darajar alul baiti da falalarsu tun daga matan manzon Allah, ƴaƴansa, danginsa. Akwai kuma littafan da aka wallafa a ware akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka dai malamai suka yi ta rubuce-rubuce jiya da yau game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin abin da ya zo a cikin Alkur'ani da sunna na yabansu. To sai wani malami har hada littattafai ko ya hada littafi guda akan wani fanni da ya shafi sahabbai, sai ya rubutu akan shi, ya tattaro ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana matsayinsu da falalarsu da kadarinsu da kuma mankabarsu. Har ma wannan ya zama aqida a wajen Ahlus sunna, mutunta sahabbai, girmama su, sanin kadarinsu, sanin darajarsu, yin addini kamar yadda suka yi, koyon addini daga wajensu, koyon fasara daga wajensu, karɓar ruwaya daga wajensu, karɓar karatun Qur'ani daga wajensu. Ya zama wannan aqida ce a cikin littattafan Ahlus sunna gaba ɗaya. Ba wani littafi na aqida Ahlus sunna face yayi bayani akan matsayin sahabbai da kadarinsu da falalarsu. Dan haka ya ishe mai hankali wanda ke neman yardar Allah ya bibiyi abin da Allah ya ce game da sahabban Annabi, dan ya san kadarinsu, ya san matsayinsu, ya kuma girmama su, ya ba su matsayinsu, ya yarda da cewa adilai ne, ya yarda da cewa ba taɓa mutane irinsu ba. In ka cire annaba da manzanni, ba taɓa mutane irin sahabban Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. La kana wala yakunu mithluhum, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan a cikin Aqidatul Wasitiyya. Dan haka babu alkhairi, ba samun jinkai, ba samun rahama ga mutumin da yake sukar sahabbai, yake zagin su, yake faɗar miyagun maganganu a kansu. Domin wanda ke yin haka, addinin ne yake neman ya ruguza gaba ɗaya, addinin ne yake neman ya ruguza gaba ɗaya. Domin Qur'anin nan da ke hannunmu, hadisan da ke hannunmu, sanin Allah da muka yi, sanin manzon Allah da muka yi, Qur'anin da muke karantawa da dukkanin kirawoyin shi, sahabban nan su suka iso mana da su. Ba mu san Qur'ani ba sai ta hanyar sahabbai, ba mu san Allah ba sai ta hanyar sahabbai, ba mu san manzon Allah ba sai ta hanyar sahabbai, ba mu san addinin musulunci ba sai ta hanyar sahabbai. To duk wanda ya suka ga sahabban, so yake ya suka ga Allah, ya suka ga littafin Allah, ya suka ga manzon Allah. Ka daga nan ya rusa addinin musulmi gaba ɗaya kenan. Shi yasa malamai suka ce wa'annan zindiƙai ne, Allah suke nufi su soka, manzon Allah suke nufin suka, Qur'ani suke nufin suka. Da suka ga sama ta mai yaro nisa, sai suka dawo suna suka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan addinin suke neman su ruguza, addinin suke neman su bata. Da haka ƴan Shi'a su ne farko da suka fara wannan mummunan aiki da suka sahabbai da zagin su da tuhumar su da kuma kafirtar da su. Sannan wanda suka biyo bayan su suka biyo bayan su har yau. Manufar da ya ɗaice. Ƴan uwa musulmi, sahabban Annabi sun wuce reni, na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Duk wani alkhairi na duniya da Allah ya faɗi cikin Qur'ani, duk wani alkhairi na lahira da Allah ya faɗi a cikin Alqur'ani, sahabban Annabi su suka fi kowa dacewa da shi. Ba mutane kamar su, ba a taba mutanen da alkhairi ya haɗu a kansu ba kamar su. Sun fi kowa saboda sun tsarkake addinin su don Allah, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, sun tallata wannan addini, sun cirato mana karatun Qur'ani daga manzon Allah. Duk kirawoyin Qur'ani da yake ji gaba ɗayan su, in ka fara karanta su da isnadin su, zaka ji an ce wannan qira'a da Hafs ke Karantawa ya karɓo ta ne daga wani daga wani, sai a dangane da sahabin annabi. Sahabin annabin nan ya karɓo daga annabi. In an ce Warsh, sai a faɗi isnadin Warsh, sai kaga isnadin Warsh ya dangane da sahabin annabi. Shi ya ji wannan qira'a daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma ya ji daga Jibril, Jibril ya ji daga wajen Allah. To haka hadisai kuma suke. Duk yadda zaka san manzon Allah, duk yadda ka san manzon Allah, sahabbai suka ga maka shi. Sanin da aka haifi manzon Allah, wace rayuwa yi a Makka, yaushe ya zama annabi ya zama manzo, wace irin da'awa yi a Makka, cutar da aka yi masa, duk wannan labari duk duniyar nan kaf ba mai baka shi sai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka hijirarsa da ya daga Makka zuwa Madina, ba mai iya baka labarin wannan hijirar sai sahabban annabi. Isarsa Madina, zamansa a Madina, da'awarsa a Madina, rashin lafiyar ta ajali a Madina, rasuwarsa, wankan da aka yi masa, likafanin da aka yi masa, kabarin da aka haka masa, yadda aka sashi da ran da aka sashi a cikin kabari, ba mai iya baka wannan labarin sai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga ya mai na hake da wasu mutane suka kai wa'annan. Ka ma taba jin mutane kamar su? Baka taba ji ba, ba kuma zaka ji ba. Na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Haka su ne suka ruwaito mana wannan addini, Qur'ani da sunna da tarihi da sira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi alladhi la ilaha ghairu, ɗigo guda bai bace ba, ɗigo guda ba wasali ba, ɗigo guda cikin Qur'ani bai bace ba. Kuma yadda Annabi ya karanta Qur'ani haka suka karanta da mushi, ba ƙari, ba ragi, ba juyarwa, ba magudi, ba tabdili, ba tagayiri. Sun faɗi yadda Annabi ya faɗa. Sai sa Annabi ya nuna wani ɗaya mai cikin sai ce duk mai so ya karanta Qur'ani da dumi shi kamar da Allah ya saukar da shi ya karanta wajen wannan, ya nuna sahabi cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mai so ya karanta Qur'ani yadda Allah ya furta shi, yadda mala'ika Jibrilu ya iso da shi wurin manzon Allah, yadda manzon Allah ya karanta shi, dole sai ya karanta wajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka hadisansa gaba ɗaya suka rawaito mana tun daga ki kan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake, suka faɗi nau'in tsayin shi, suka faɗi nau'in gashin kan shi da girman kan, da yadda kunnuwan shi suke, da yadda fuskar shi take, da yadda goran hanci shi take, da yadda labban shi suke, da yadda harshen shi yake. Suka siffanta mana kafin shi da gadon bayan shi da jikin shi gaba ɗaya, kai har sai suka kai ga sun siffanta mana ƙarƙashin tafin manzon Allah yadda yake. Ba abin da suka bari game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka rawaito shi. Addinin nan ya kammala, suka kirato shi daga manzon Allah yadda ya taho da shi, ba rage komi ko ɗigo, ballantana harafi, ballantana kalma, ballantana jumla, ballantana aya, ballantana ce sura, ba abin da suka baro. Kuma Allah ya tabbatar da cewa wannan Qur'ani shi din ne wanda ya saukar. Alif lam mim zalikal kitab la raiba fi. Inda ko wani abu zai faru cikin Qur'ani na canji ko baddalawa ko ƙari ko ragi, da Allah bai ce zalikal kitabu la raiba fihi ba. Tunda Allah ya ce zalikal kitabu, wannan littafi, la raiba fihi, ba shakku a ciki, to ya nuna sahabban nan sun iso da Qur'anin nan, sun kawo shi yadda Allah ya saukar da shi. Ira Allah da amincin Allah ta ƙara tabbata ga manzon Allah, yardar Allah ta ƙara tabbata ga sahabban manzon Allah. Ƴan uwa musulmi, masu suka sahabban annabi da yin jafa'i da zagi da tuhuma da yin ridda ko kafirci, ba abin da suke nufi sai rosa wannan addini kamar da faɗi a baya. Imam Malik ya ce masu suka sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam so suke yi a ce mai gidansu ba mutumin kirki ba ne, da mutumin kirki ne da sun zama mutanen kirki. To abin da masu suka sahabban annabi suke so a faɗa kenan. Masu zagin sahabbai, masu tuhumar su, abin da suke so a faɗa kenan. Dan mutumin kirki, malami mai koyarwa, ƙwararre a wajen koyarwa, za a ga ɗalibansa sun ƙware sun iya. Mutumin kirki na tarbiyyar na ƙasan shi akan kirki. In magidanci mutumin kirki ne, sai ga iyalansa mutanen kirki ne, ɗiyansa mutanen kirki ne. Sai sa Allah ya ce wa kana abuhuma saliha, babansa mutumin kirki ne, babansu mutumin kirki ne. Shi yasa suka ci kirkin babansu, suka ci gajiyar kirkin babansu. Allah ya kiyaye su, ya kiyaye musu dukiyarsu. To masu zagin sahabban annabi, manufarsu abin da suke nufi a ce ba mutumin kirki ba ne mai gidansu, sai a zage shi. In an zage shi, za a imani da abin da ya taho da shi? Ba za a imani da abin da ya taho da shi ba, ba za a imani da Qur'ani ba, ba za a imani ka kenan sun ruguza addinin gaba ɗaya. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kira ta wannan magana ta Imam Malik a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa. Jama'a, ku zo mu tafi ko da a gurguje ne don mu ji wasu ayoyin Qur'ani da Allah ke jinjina masa sahabbai, yake yaba masu, yake faɗin adalcin su. Allah ya ce kun kasance fiyayyar wannan al'umma. Karar haka Allah ya ce sahabban Annabi ce ku ɗin nan ku ne fiyayyar wannan al'umma. Ba wannan al'umma kadai ba, duk al'ummomin suka gabata sahabban Annabi sun fi su falala, sun fi su kadari, sun fi su manqaba, sun fi su daraja. Da nassin Qur'ani, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuma Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah ya ce haka muka sa ku al'umma mafificiya. Kuma Allah ya ce alladhina tajabu lillahi min ba'di ma asabahum al-qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun 'azim. Allah ya faɗi cewa sun karɓa kiran Allah. Dama Allah ya kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. To sai gashi Allah ya ba sahabbai wannan shaida cewa sun karɓa kiran. Alladhina tajabu lillahi wa lirrasul, sun karɓa kiran Allah. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce nasarar da manzo Allah ya samu Bayan taimakon Allah sai taimakawa sahabbai gare shi. Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Shine ya ƙarfafa ka da taimakon shi ya kuma ƙarfafa ka da mu'minai. Haka Allah ya ce yana ga manzon Allah bayo da ya masa ta zaba masa sahabbai, ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai wannan manzo, Allah ya isan maka ya kuma isan ma duk wanda ya bi ka cikin mu'minai. Ko ya zama Allah ya isan maka ko mu'mine ma sun isan maka. Duk waɗannan fasarorin guda biyu aya tana ɗaukar su. Yadda Allah ya isan manzon Allah, haka yasa sahabban annabi ko suka isan mashi. Allah ya ce wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Saboda Allah, ka taba jin wannan in ba ga sabo annabi ba, a ce waɗannan mu'mine ne na hakika? Tambari daga Allah ya buga masu cewa su ne mu'mine na hakika. Baya ba da kyawawan ayyukansu, ya ce waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi saboda Allah, da waɗanda suka taimake su a Madina, waɗannan su ne mu'minai na hakika. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. Suna da gafara da kuma arziki babba na karamci, shine aljanna. Tun a duniya Allah ya shaidi aikin su na gari ne. Tun a duniya Allah ya ce su ne mu'mine na hakika. Tun a duniya Allah ya musu alƙawarin aljanna. Sannan Allah ya ce game da su wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum. Yace ya yarda da su, ya kuma shaidi cewa su ne na farko farko, sun riga kowa imani, sun riga kowa sallah, sun riga kowa zakka, sun riga kowa aikin hajji. Duk abin da Allah ya ce a cikin Qur'ani suka riga kowa yi. Duk abin da Allah ya ce a bari suka riga kowa bari. Da haka ya ce ya yarda da su. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Hazm suka ce duk wanda Allah ya ce ya yarda da shi har abada bai hushi da shi. Allah bai magana ta yadda. Da haka ƙarya ku ƴan Shi'a, ƙarya ku munafikai, ƙarya ku masu neman su soki hadisan manzon Allah ta hanyar taɓa sahabban manzon Allah. Allah ya riga ya yarda da sahabbai, yadda da hushi bai biwa bayanta. Allah kuma ya ce ya kuma su imani, ku zama irin sahabbai. Ku ji wannan da kyau. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sahabbai ne as-sadiquna, su ne masu gaskiya. Sai Allah ya kira gama garin musulmi, gama garin mu'minai, ya ce kowa ya zama cikin masu gaskiya. Ya kira su da sunan masu gaskiya. Allah kuma ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya yarda da mu'minai lokacin suke maka mubaya'a ƙarƙashin itaciya. Ku ji abin da zai biyo baya. Bayan ya ce ya yarda da su, sai ya ce fa'alima ma fi qulubihim. Yanzu baka san me ke cikin zuciyata ba, ban san me ke cikin zuciyarka ba, amma su Allah ya ce ya san abin da ke cikin zuciyarsu. Niyya ce mai kyau, manufa ce mai kyau, gaskiya ce, imani ne. Da haka Allah ya ce fa anzala sakinata alaihim, sai sauka musu da natsuwa. Wa asabahum fatahan qariba, ya ba su fatahi wanda za su samu nan gaba kaɗan. Haka Allah ya ce laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar. Allah ya ce ya karɓi tubarsu. Haka Allah ya gwama su da manzon Allah, gwama wanda sai dai bakin ciki ya kashe ka baka iya raba ta. Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Muhammadu manzon Allah ne, wanda suke tare da shi suna da tsanani ga kafirai, suna tausaya ma junansu. Haba mala, na gaba yayi gaba, na bai sai labari. Tsira Allah da aminci Allah tabbata ga manzon Allah, yaddar Allah ta ƙara tabbata ga sabon manzon Allah. Sannan Allah ya siffanta su da cewa ulaika humus sadiqun, wa'annan su ne masu gaskiya. Ulaika humul muflihun, wa'annan su ne rabbantattu. Sannan kuma Allah ya ce duk wanda ke son shari'a, duk mai son addini daidai ya bi su. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah. Duk mai so ya zama shari'ayye, ya zama mumini, ya zama musulmi na gaskiya, ya bi sahabbai. In baka bi sahabbai ba, in baka bi sahabbai ba, Allah ya batattu ne. Wa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ɗan uwa musulmi, wai sai ga irin waɗannan mutane da suke da wannan falala, wa'inda manzo Allah ya ce su ne fiyayyun tsara, kamar da hadisin Imran ibn Husayn ya nuna. Annabi ya ce fiyayyun tsara tsarata wanda suke tare da ni sahabbaina, sannan masu bin, sannan masu bin su. Wai kuma a ce yau an wayi gari wasu suna zagin sahabbai, su kama sunayen sahabbai ɗaiɗaikun su yi suka, wai ga ba abin da mutane suka ce, ba abin da mutane suka yi. Haka ƴan uwa, ƙalubalenku, ko dai ku kare sahabban annabi da hujja da dalili, ko kuma kada ku yi tuni da ma Allah ya riga ya yi. Wa qumu ila salatikum rahmukumullah.